Idan ana maganar jam'iyya, an ce ana son a taron masu ruwa da tsaki, a ya kamata a ga jam'iyyar baki ɗaya. To mafi yawancin mu da ke cikin wannan jam'iyya, kashi 65 zuwa 70 ba mu san da wannan taro da an kai ba, kuma an kira shi taron ruwa da masu tsaki. Sai muka cewa to wannan abun an ce taron haɗin kai an ka kira shi. Idan taron haɗin kai ne, ya kamata a yi a bar wasu. To da muka ga cewa sun yi wannan taro suna yawo, duk da ma taron nasu bai samu karɓuwa ba, ya samu ƙalubale, ya samu criticism da yawa, ya samu cece kuce akan cewa taron da sun kai bai kai ga abin da suke so su faɗa, kuma manufar wannan taro ƙarya ce, because taron haɗin kai ba haka ba a yin shi a wasu.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Ranka daɗe, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Kusan in ce wannan ita ce karo na farko a zanta mu da kai a cikin waɗannan shafuka namu. Kamar a mai saurare zai so ya ji alaƙar ka da Honorable Dr. Alhaji Aminu Sani Jaji, irin ta kana ta faɗi tashi na ganin cewa a siyasa ta Honorable Alhaji Aminu Sani Jaji ta ci gaba, kuma dibo da ba ma yanki guda a kuke ba. Mai sauraro zai so ya ji alaƙar ka take da shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال. Ita tafiya ta siyasa ba abun mamaki ba ne ka ga alaƙa ko tarayya tare da wani wanda ke shi ma ɗan siyasa ne. Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, kamar da ka sani, ɗan siyasa ne kuma jajirtacce kuma mutum ne mai haƙuri. Alaƙa ta da shi kuma ba ta yanzu ba ce, alaƙa ce kusan tun tale-tale, ta samo asali tun yana chairman har ya zama abin da ya zama zuwa wannan lokaci. Kuma a kyakkyawan mu'amala tai da kuma halayen shi kusan su ne suka ja ni na ƙara kusanci gare shi da kuma yanke dukkan wata shawara da ni na mu'amala da shi a siyasance. Wannan shi ne babbar alaƙa ta da shi. Ba wani abu ne illa haƙurin shi da kuma jajircewa shi a siyasa da kuma kyakkyawan mu'amala ta ga mutane da kuma yanda yake, musamman in ka duba mu yanzu kasancewa mu manyan jagorori a cikin wannan jam'iyya ta mu ta APC, ina ɗaya daga ciki. To yadda muke ganin mu'amalolin shi da yadda ya riƙa mu da yadda yake ainihin ƙoƙarin ganin wannan jam'iyya ta mu ta APC ta ci gaba, lallai ne ya zama duk inda kana kishin wannan jiha, kuma kana kishin ci gaban wannan jiha, kuma kana kishin ci gaban wato ita kanta wannan jam'iyya, to dole ne ka so Honorable Aminu Sani Jaji, kuma dole ne ka yaba mishi, kuma dole ne ka ji kana buƙatar da ra'ayin ka yi mu'amala da shi. Wannan shine bisa ga dalilan da ya sa, wato ban baka wani misali guda.
Bisa ga wannan
Tun daga lokacin da aka yi inaugurating namu, aka ce yau mu ne shugabanni na wannan jam'iyya, Honorable Dr. Aminu Sani Jaji shine mutum na farko da ya gwada mu wannan jam'iyya soyayya, soyayya ta hanyar kyautata mata. Musamman ya fara da ganin cewa tunda an yi wannan jam'iyya kuma ciyamominmu na local government 14 suna buƙatar abin hawan da za su ci gaba da gudanarwa domin ci gaba wannan jam'iyya. A nan wajen hilin taro ba mu ɗaga ba, ya gaya ma shi gwamna na wancan lokaci, Dr. Bello Matawalle Maradun, ya ce mashi ya gaya ma duka ciyamomi ya ba su kyautar motoci 406 guda 14. Wannan babban abu ne wanda kusan tun daga lokacin da ya yi yunƙurin ya ce ya ba jam'iyya, 'yan jam'iyya mota, har bisa ga wani ban san wani mutum guda da ya ce ga motoci ya ɗauka ya ba jam'iyya ba, a raba ma 'yan jam'iyya. Wannan abu ne mai kyau. Duk wanda a cikin jam'iyya yana son ya ga wane ne ka iya kyautata mashi, domin ki kyauta ma ɗan jam'iyya, ka kyauta ma al'umma ne.
Saboda shi an riƙe da mutane. Wannan shine abu na farko da shi kanshi abun dubawa ne mu kanmu gare mu a jam'iyyance. Bai da wani abun da zai sa mu ƙi shi a jam'iyyance ille mu so shi, kuma ƙoƙarin ganin duk abin da ya kawo mana na ƙoƙarin mu riƙa don ci gaban jiha da ci gaban yankunan mu, ya kamata mu riƙa mashi.
Ranka daɗe, matsayinka na matashi kuma jigo a wannan jam'iyyar ta matakin jiha ko kuma ma in ce ƙasa baki. Mafi yawanci an san matasa suna la'akari da wane ne ke taimakon matasa ko su wane ne ke taimakon al'umma, a wane ne ɗan siyasa wanda ya tsayu da ƙahon shi, wanda a jiha za ta yi alfahari da shi kuma in ce yanki zai alfahari da shi. Kamar yanzu akwai wasu ayyuka waɗanda za ka iya faɗa mana ɗaya bisa uku waɗanda za ka iya faɗa mana waɗanda Alhaji Aminu Sani Jaji ka yi, waɗanda kai har ya jawo ra'ayinka ga cewa shi ne ɗan siyasa wanda ya kamata ka goya baya?
Shi kamar da ke gaya maka, ai ita jam'iyyance duk wanda a cikin jam'iyya yana so a taimake shi domin ya taimaki mutane. Shi ya nuna mutane soyayya ta hanyar taimako farko. Sannan ka dawo ka aje ɓangaren kyautatawa irin wannan ta ƴaƴan jam'iyya, ƴaƴan jihar Zamfara ma baki ɗaya, ba wai ma a ce local government da yake wakilta matsayin shi na honorable member. Yau an waye gari ka cukan tun da yake siyasa, duk abun da Honorable Dr. Aminu Sani zai raba a ba 'yan siyasa, ba ma 'yan jam'iyya kaɗai ba, yana raba shi ne faɗin jihar Zamfara baki ɗaya. Ba yana cewa a raba shi Birnin Magaji da Ƙwaura ba, ai su yake wakilta. Wannan kaga siyasa ce mai kyau. Mutum da yake ba wani lokaci da za a ce sallah ta kama ko azumi bai taimaki 'ya'yan jam'iyya ba, bai taimaki waɗanda suke su ne 'yan siyasa ba kowace local government. In ka zo ɓangaren security, yana gudunmuwar da ya ba da wadda ta shafi jihar Zamfara ta sashen shawarwari, ta sashen kawo mai jihar Zamfara agaji. Wannan cewa menene yake faɗa ko ai sananne ne, ko ina kowa ya sani, wani abu sani ba ya ɓoye yake ba. Duk wani abu da ya kamata a yi na kyautatawa wanda ka san ana wa al'ummar jihar Zamfara, ba wa 'ya'yan jam'iyya ba, 'yan siyasa wanda suke magoya bayan jam'iyyar APC, mu ga nawa ne ba jiyau ba, mu ake ba, da mu ake aiki, mu muke raba su, yana iyayi ne a wannan. Ta sashen ganin an raba musu kayan abinci, ta sashen gina masallatai fi sabilillahi, ta sashen gina rayuwar al'umma, nema musu ayyukan yi, musamman matasan mu da suka yi karatu su haƙari. Wannan matsayin rikici baya cewa wai a bai yan yanki ko wannan gehen jihar Zamfara fanni ka hito, yana ƙoƙarin ga cewa in kai graduate ne ya sa maka aiki, in kai ɗan siyasa ne ga wani gurbi za a ji ka wanda za ka amfana. In ya tashi ba da tallafi ga cewa ka shiga cikin wanda su wanda samu wannan tallafi, baya da la'akari da kai wai ina ne da ina kai. To wani abu da ka aminta in zai raba kaya ne cewa ka ba 'ya'yan jam'iyyar APC, ba cewa ya kai a ba wani ka a ba wani, kamar yadda muka ga wasu suna yi, musamman suna koyi wannan ɗabi'a ba. Amma da shi dai ɗabi'a tai yana raba alheran shi a dukkan faɗin jihar Zamfara. Wannan kanta ɗabi'a ce ta a yi koyi da shi, ɗabi'a ce ta a bi shi, ɗabi'a ce ta a koyi al'amuran da yake yi domin al'ummar jihar su shaida.
Ranka daɗe, idan muka ɗan yi waiwaye ba, a kwanukan da suka gabata an ta yaɗa jita-jita cewa a jam'iyyar APC matakin jiha da ma ta karamar hukuma ta mazaɓa ta kori Honorable Aminu Sani Jaji a jam'iyyar. Kai a babba kake a cikin wannan jam'iyya, EXCO ke. Kana riƙe da sakataren tsare-tsare. Shin kai ko kana da wannan labari?
To wani labari cinta ta mun kai saman hanya mu mun tashi mun waye gari kan muka je wai an ce wai an ci Honorable Dr. Aminu Sani Jaji a jam'iyya. Mun ce to ta yaya? Ta yana an ka bi, ta yana an kawo? Because tsarin doka ta jam'iyya akwai tanade-tanade da ta yi na yadda ake iya tsige wani memba da ke cikin wannan jam'iyya. Kuma wannan tanade-tanade ba wanda an kai. To shi yasa mun ka ce ta yana ma an kai? Musamman da in ka duba ai ward ɗinka su ne adda haƙƙin su tsige ka. Waɗannan nashi mun ko da muka yawa ya baya sai muka same su sun taru guda suna haɗin iya an kai yaushe an kai wanga abu. Su 20 da wani abu suka haɗu suka ce su ba a yi da su. Shi mutum uku na iya cewa ko mutum biyu sun tsige mutum daga jam'iyya, musamman jigo? To shi yasa muka ce wannan duk shirme ne kawai. An kira wani mutum biyu, mutum uku sun haɗu ɗaki sun ce su yi rubutu kawai sun tsigewa ne. Ba wadda doka wadda an kabi ƙwara guda da wadda ya kamata a bi ta idan ana son a tsige mutum akan laifukan da ake zargin shi da su, babu. To shi yasa nan take an muka ta wannan. Mu da muke wannan fanni jagoranci wanda suke muna ciki, muna da yawa wanda suke cikin EXCO din, muka taru muka ce ba mu da wannan abu ba. Mu ba a ma da mu ba, ba ma san an yi ba. Kuma inda ma ake cewa sun yi din, sun zo daga ward suka kawo mana report, suka ce mana su ba san da aka yi ba. Suka sa hannu suka ce babu su, babu wannan magana, kuma ba a yi da su ba.
Suka yi denying wannan abu gabaki ɗaya. Saboda haka nan wannan magana ce ta shaci faɗi, ba a bi tsarin da ya kamata a bi ana so a tsige mutum, kuma ba wani laifi da an ka tabbata wanda za a cewa lalle wani ya laihin da ya kamata a ce an tsige shi, babu shi. Saboda haka nan wannan magana ce kawai wasu sun kabi ra'ayin wasu shugaban da sun ka turo su domin su faranta musu. Haka mun ka ɗauki wannan abu.
To amma ranka kwanakin nan, kusan ce kwana ɗaya ko biyu da suka gabata, ko ya taro na gangami na 'ya'yan jam'iyyar APC a matasan da mazaɓu da na ga kai kayi jawabi na cewa kun dakatar da shi chairman da sakataren jam'iyyar APC a jiha, da cewa kun naɗa wasu na riƙon ƙwarya. Shin ya abu yake?
Eh, wannan kasan idan abu kama ya kamata a yi shi, ya kamata a yi shi. Taro muka gani wasu sun fara yi wani ɓangare da ake kira jam'iyya. Idan ana maganar jam'iyya, an ce ana son a yi taron masu ruwa da tsaki, a ya kamata a ga jam'iyyar baki ɗaya. To mahi yawancin mu da ke cikin wannan jam'iyya, kashi 65 zuwa 70 ba mu san da wannan taro da an kai ba, kuma an kira shi taron ruwa da masu tsaki. Sai muka cewa to wannan abun an ce taron haɗin kai an ka kira shi. Idan taron haɗin kai ne, ya kamata a yi a bar wasu. To da muka ga cewa sun yi wannan taro suna yawo, duk da ma taron nasu bai samu karɓuwa ba, ya samu ƙalubale, ya samu criticism da yawa, ya samu cece kuce akan cewa taron da sun kai bai kai ga abin da suke so su faɗa, kuma manufar wannan taro ƙarya ce, because taron haɗin kai ba haka ba a yin shi a ba wasu idan dai haɗin kai ne. To kamar yadda shi wani jigo daga cikin wannan tafiya tamu, ana kiran shi wato wani abu Aliyu Abubakar MC, ya ce shi ya kira wannan taro taron haɗin baki, kuma ni ma haka, ni ma na da wannan taro ne na haɗin baki, ba taron haɗin kai ba. To kan ga wannan abu da sauran, to shikenan, tunda ku kun ɗauki wancan mataki, kun ba mu zo mu tabbatar da namu shugabanci, tunda ba a yi da mu, kuma kun ce ku kun kira taron haɗin kai, kuma kun aji mu, kuma muna da haƙƙi a jam'iyya, mu jagorori ne a cikin wannan jam'iyya, kuma doka ta yi. Sai muka haɗu muka ce tunda haka ne, waccan kora da an kawa shi wancan ciyaman da shi sakatare ne, muka tabbatar da ita, kuma muka hito da wani tsari wanda doka ta ba mu dama, shi wanda idan an ce babu shugaban jam'iyya, ya kamata a ci cikin mataimakan shi a zaɓi wane ne zai shugabanci. To ba za mu yi ta haka nan babu shugabanci ba, tahiya ba jagoranci ba ta yi. Sai muka ce mun naɗa shi wannan bawan Allah Isiyaku Anka, Honorable Isiyaku Ajiya Anka, ya jagoranci wannan tahiya har zuwa lokacin Congress, ko kuma har zuwa lokacin da muga abin da uwar jam'iyya ta yi, because wannan magana tana gaban uwar jam'iyya, mun kai mata, muna jiran muga hukuncin da za ta yi. To kayan haka nan ba za mu zanna haka razoye ba. Sai muka ce to kafin wannan lokaci ga shugabanci mun samu, kuma za mu wannan shugabanci biyayya har illa masha Allah mu ga abin da Allah yi. Wannan shine maksudin taro da har mu yi. Mun jaddada ainihin mun samu sabon shugabanci, saboda ba mu ga matsayin da muke Zamfara babu shugaban jam'iyya, babu sakataren jam'iyya, an ce da an kore su, kuma uwar jam'iyya bata ba mu wani bayani na cewa ga wani matsayi da suke ake, muna jiran ta ba mu feedback. Sai muka ce to da mu ta haka nan, abin da doka ta ba mu dama, kuna iya sa jagoranci kuna riƙon ƙwarya, doka ta ba ku nan dama. To shine mun kai mun ɗauke vice chairman suke jigogi ne a cikin tafiya tamu, to ka jagoranci da sakataren sa, shi wanda shi ne mataimakin sakataren ne yanzu, shi kuma ya jagoranci mu a matsayin sakataren wannan tafiya. Wannan shine dalili, ba na abu.
Sauran mukamai?
Duk sauran mukamai na kowa suna nan yadda suke, kowa yana nan yadda yake. Mun ce maka mun wani abun ne na wucin gadi, wato kamun mu gaduwa lokacin
Saboda kila sauran
Congress, ko kuma lokacin mu ga abin da uwar jam'iyya ta yi. To dole a kasance jam'iyya akwai jagoranci.
Yanzu kuna sanin shi wannan sabon jagoranci zai kawo canje-canje?
Kwarai kuwa, sosai kuwa.
Zai ci gaba da zagaya?
Kwarai kuwa, za mu ba shi goyon baya 100%. Zai ci gaba da ne har ya ma fara zagaye neman goyon baya na al'umma. Haka ake siyasa.
Zai je kowane ɓangare?
Kwarai ko wani ɓangare zai je ya kai gaisuwa, kuma za mu kai shi har wurin chairman mu ce to ga hukuncin da mun kai, dan ba zama ba jagora. Musulunci ma bai da wannan ba. Da inda mu kuma ya kai uku huɗu, an ce ya kamata akwai jagora, ko haka ba? To haka ake tafiya. Shine mun kan shugaba na wucin gadi kamun ga abin da Allah ya yi.
Yanzu mai girma sakatare, wani kira za ka ga dukkanin magoya bayan wannan da ta Alhaji Aminu Isa amma 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara?
To kira na gare su, kamar yadda sun ka sani, har kullum tahiya tana son ci gaba. Wannan jagoranci da muka kawo da wannan bawan Allah da muke ƙoƙarin ganin mutane su fahimci shi ko wane ne, muna neman 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman wanda suke kishin wannan tafiya ta wannan APC, masu kishin APC, to su bi wannan jagoranci, su kuma wannan jagoranci biyayya, su kuma Duk yadda za su yi su ga cewa wanda baya cikin wannan tafiya ma su fahimtar da shi domin ya shigo. Wannan tafiya ce ta alheri, tafiya ce wadda za ta ba da abin da ake nema domin farin ciki 'ya'yan jam'iyyar APC insha Allah.
Akwai kira ko wani sako ga shi Honorable?
Ito, kira na gare shi ne ci gaba da ayyukan da ya saba yi na alheri, kyautatawa da kuma haƙurin da yake yi da wasu ɓata gari da suke ƙoƙarin ganin sun sara nan sun soka na, a ci gaba da haƙuri da su. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Shi da inda aka ga cewa ɗaukaka ta zo maka, to sai ka samu hasara. To ga halin da muke ciki yanzu, babu wani fanni na jihar Zamfara wanda ba a tabbatar da cewa wannan ba Allah ya samu karɓuwa ba. Wannan shine dalilin da yasa ake mishi hasara. To muna kira ga shi ƙara haƙuri da mutane, kuma ya ci gaba da haƙuri na ci gaba da kyauta wannan bayan Allah.
Me saƙon ka na ƙarshe?
Kira na gare su shine su jajirce, su ci gaba da haƙuri, a kuma jihar Zamfara fata da addu'a. Wannan matsaloli da suke ciki, Allah shi kai mu ƙarshen su na insecurity da kashe-kashen bayan Allah. Wannan shine.